Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Titin 'Yan Kura da ke birnin Kano ya cika da shara ta inda masu bi ba sa iya wucewa ta kansa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Sharar da 'yan kasuwa ke fitarwa daga shagunan ta sanadin cushewar babban titin Court Road da ke Sabon Garin Kano. Titin dai na ɗaya daga cikin manyan titunan da ake bi zuwa kasuwar 'Yan Kura da wasu sassan na birnin Kano. Hukumar tsaftace muhalli ta jihar Kano, REMASAB, ta ce tana sanar da lamarin kuma za ta sa mutanen ta su kwashe sharar. Titin Court Road da ke cikin birnin Kano ya cika da shara wacce ta mamaye shi, hatta kai ga masu ababen hawa ba sa iya bi ta kansa. Titin, wanda yake a yankin Sabon Gari, ya kasance daga cikin manyan hanyoyi da ake bi wajen shiga kasuwar 'Yan Kura da ke birnin na Dabo. Wasu 'yan kasuwa da ke hada-hada a yankin sun koka kan barazanar kamuwa da manyan cututtuka sakamakon sharar da ke jibge a titin. Sun bayyana hakan ne dalilin zantawarsu da jaridar Daily Trust. Bayanai sun nuna cewa 'yan kasuwa ne da kansu suka tara sharar saboda takamar cewa gwamnati za ta sa a kwashe. Daga cikin ayyukan da gwamnati mai ci a yanzu ta yi akwai ma'aikatan kwashe shara da ta sanya kwashe aikin ilahirin sharar da ke cikin birnin Kano. A cikin kwanakinsu na farko sun yi nasarar kwashe akalla tan 600 na shara da aka tara a wurare daban-daban na birnin Kano. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna wani subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.